Duk hadisan duniya ka tara su da baki ɗayansu, kutubul hadith masdari ɗaya ne. Alƙur'ani mai girma ga baki ɗayansa masdari ɗaya ne. Nawa kenan? Kutubul tafsir ga baki ɗayansu masdari ɗaya ne. Nawa kenan? Kutubul sira ga baki ɗayansu masdari ɗaya ne. Nawa kenan? Kutubul dala'il, dala'ilin nubuwa, dala'ilin nubuwa masdari ɗaya ne. Nawa kenan? Kutubu shama'il, ash-shama'il al-muhammadiyya, kun san suna da yawa ko? Masdari ɗaya ne. Nawa kenan? Akwai kutubul buldan, littattafan da aka rubuta da suke bayanin garuruwa. Misali yanzu labarin Makka, akwai littafi na Imam al-Azraqi wanda ya rubuta akhbaru Makka wa ma ja'a fiha min al-athar, da littafin na ad-Durratu Thamina fi akhbar al-Madina, wanda su littattafai na farko da aka fara rubuta akan tarihin Madina ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tarihin birnin Makka. Wayannan suna cikin tafai na tarihi, su ne kutubul buldan. Sannan akwai kutubul adabi, littattafai na adabi ba suna cikin littattafan da ake nemo tarihin manzon Allah. Akwai kutubul shu'ara, na mawaƙa ma ana nemo tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinsa. To don Allah idan ka takaita tarihin manzon Allah, sirarsa, a cikin kutubul hadisi kaɗai, kai wa annabi adalci? Ba kai masa adalci ba. Sauka sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaman kanta take, zaman kanta take. Kuma muna buƙata lalle lalle in za ka yi magana akan abin da ya shafi sira ta manzon Allah, ka faɗi duk abin da ka yi da malamin ka ya faɗa na tarjihi da rashin tarjihi, amma akwai abin da ya zama wajibi a kanka. Al-Hafiz al-Baghdadi, Al-Khatib al-Baghdadi yana cewa wajibi ne duk malami a duniya ya zamanto ka ɗabbahi al-haziq, kamar mai dafa abinci gwani. Ka san yanzu wanda ya iya abinci idan ya shigo nan sai muka ce masa muna so za mu ci abinci, to zai aiko takarda ce kowa ya rubuta abin da yake so, domin akwai abin da ni in na ci zai bata min ciki. Misali in na ci yaji zai bata ciki, wani kuma yana son yaji, wannan ya sha manja bacin ciki, wani kuma yana son manja, ba haka ba ne? To sai al-Khatib al-Baghdadi yake cewa wajibi ga malami duk sanda zaka karantar da mutane ka zamanto kamar gwani wajen abinci, ya zamanto abin da kake ba su abin da zai sa su samu lafiya ne, ba abin da zai cutar da su ba. Shi da abin da yake faɗa. Kuma yake cewa idan malamin ya zo yana karantar da al'amali, shi ne abin da yake shifta ake rubutawa, ya ce shi kuma ya hankali ya kaucewa faɗa wa mutane abin da zai sa ƙwaƙwalwarsa ta samu wahami wajen kasa fahimtar abin da yake gaya musu. Wannan ƙa'ida ce ta ilimin hadisi. Duk wanda ya ɗauko littafin hadisi kawai kana karanta dan kayi Bulugul Marami, shi kana ka zama muhaddisu, kayi Riyadu Salihina ka zama muhaddisu. Kai ba muhaddisu ba ne. A kawai kana karanta hadisai ne kana fasarawa, kana musu tarjama ne. Amma in kana so ka zama malamin hadisi sai ka je ka karanta littattafai na ulumul hadisi kuma suna nan. Wallahi wani abun mamaki, wani abun mamaki. Wata rana shekaru sun fi 15 muna legal, wani abu ya faru wanda ya bani mamaki. Wani wanda ya je karatu Madina, kuma kamar yadda muka sani hadisi ya ce ya karanta. A wannan shekarar ana so za a karantar da hadisi amma da turanci, shi kuma bai iya turanci ba. Sai Allah ya kaddara cewa ni Allah ya jarraba zan karantar da wannan hadisin da turanci. Amma kuma ajin nawa sai ya zamanto akwai waɗanda su kuma suna jin larabci, tunda 'yan karatun yamma ne. Wannan na baku labarin wani abu ne. Sai aka ce za a rubuta question paper iri ɗaya. Shi a Madina ya karatunsa kuma na hadisi, ni kuma a Soro ne karatuna na hadisi. Sai muka zauna muna tattaunawa da shi yadda za a fitar da question paper ɗin. Allah shi ne shaida. Wallahi na gaya masa sunan littafin da muke yi a zaure, wallahi bai san littafin ba, wallahi bai san littafin ba, wallahi bai san littafin ba.
Kuma littafin ba na Kano ba ne, littafin duniya ne, Alfiyatul Iraki, Alfiyatul Iraki, amma ya ce bai san littafin ba. To abin da muke faɗa shine ba karanta hadisi kawai ba, ka san ilimin, sharuɗa na dubba da yadda ya kamata kai mu'amala da shi. Idan ka san wannan, to za ka ji malaman hadisin da suka shahara su suka fi kowa ganin girman manzon Allah. Za ka ji suna cewa in kana neman wanda fi kowa yi manzon Allah salati, abin da suke cewa malaman hadisi. Saboda suna cewa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, qala rasulullahi sallallahu alaihi, haka suke faɗa da kansu. Imamu Malik mai da faɗa da duk ilimin hadisi da kake kallo, wannan ƙa'idodin da aka shimfiɗa gabaki ɗayansu daga makarantar malamin sa aka samu bayanin, ba nassin Qur'ani ba ne ko na hadisi. Shine babban malamin nan Ibn Shihab az-Zuhri, wanda shi ne yake karantar da hadisi a masallacin manzon Allah, wanda ya ba Imam Malik dama ya fara karantawa bai kai shekara 20 ba. To duk wannan ladubban da zaka ji ana yi, in ka je gaban malami ka kai kaza, in ka je gaban malami ka kai kaza, makarantar Imam Malik ce da makaranta ta Ibn Shihab az-Zuhri. To su suna matuƙar ganin girman manzon Allah. Muna da kissar da Imam Malik, in ka zo wajensa da fatawa zai ce akan mece ce. In ka ce akan fatawa ce kawai ta fiqhu kaza, sai ya ce to bismillah. Amma in ka ce masa magana ce akan na zo ruwayar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce saurara ina zuwa. Sai ya shiga cikin gida yayi wanka, ya canza kaya, ya fesa turare, zai zauna. Sannan ya faɗi hadisin Annabi. Sannan ya faɗi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzon Allah tsoro suke ji su ce qala Rasulullah. In kuma suka ce qala Rasulullah kuma suka faɗa, sai ce auka ma qala. Dan gudun man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Akwai sahabin da yayi wa dan uwansa sahabi nasiha. Sai ya ce a ai kaza da kaza, ya ce ina ce maka annabi ya ce, kai kuma kana ce kaza da kaza, to wallahi ba zan ƙara zama a gari ɗaya ni da kai ba. Saboda ganin girman manzon Allah. Ba inda za ka samu ce a tarihin musulunci ana sa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tsakanin kalmomin da ba su dace da matsayinsa ba. Wa'annan maganganu da suke faɗa, mu ba mu da kokonto, ba mu da rigima da su, ba mu da jayayya da su akan matsayin da kuka ɗauka malaman ku akan haka suke, ba matsala. Mu kuma matsayin da malaman suka ɗauka mu ba akan haka suke. Alhakimun Naisaburi ya ce ya inganta, mu mun yarda. Malaman sira sun rawaito, mun yarda. Malamin Shehu Ibrahim ya faɗa cikin littafinsa, mun yarda, ba matsala. Kai kuma malamin ka ya ce bai yarda ba, ku riƙe ku yarda, ba mu da matsala. Ba wanda ya fi mu karatun saɓani. Mu da muke da ƙaulani, muke da aƙawalu, mu da muke da tara dubin ma ba mu da muktasar, mu da za a kawo magana ma ce tara dubi yana ciki, amma ba littafin ba ne, magana ta wuce. Amma wani ne sai ya kaset na an gano kuskuren malam wani. Wani littafin ma da ka ɗauka 'yan mata ne suka buga suke kuskuren wasali, sai ka ce ai malamin bai iya ba, ai kaza, har an kasa gane larabci na darijiya da larabci ya gaya mana, ya gaya masa ba daidai ba ne. Ai da mai magana da kai. Amma akwai matsala guda ɗaya. Kaga giyan malantar nan? Kaga giyan malanta? Kaga giyan malanta? Wallahi ina tunawa lokacin da Allah ya kaddara na fara yin jawabi a duniya, a gidan Shehu na fara jawabi. Waɗansu baƙi daga gidan Shehu Buƙatar Zare sun kawo ziyara. Wata ziyara ce aka ƙirƙire ta lokacin da Maulana Shehu Ibrahim ya rasu radiyallahu anhu, aka tafi ta'aziyya. To wanda ba su tafi sai ƙirƙiri ziyara gidajen shehunnai, to shine aka fara ta. To duk shekara suna kawo ziyara gidan Shehu. A shekarar sai aka ce ni zan yi jawabi. Ran da na fara gabatar da lakca kenan ta farko a duniya. Da na gama sai babanmu ya kirawo ni ya ce to Faruku zo. Na ga ana ta murna ana tabbara an saba da wannan, an ji daɗin jawabinka. To bari in koya maka wata addu'a ka riƙa yin ta duk sanda ka fita. Allahumma la tu'akhidni bima yaquluna wa ghfirli ma la ya'lamuna. Yace kar ka wannan addu'a. Duk wata kabara da ake ba ruwanka da ita. Ku kuka ga abin da la ya kabara, amma ni na san ni bawan Allah ne mai sabansa.
Allahumma la tu'akhidni bima yaquluna waghfir li ma la ya'lamun. Kuma ya gaya min ya ce sahabban manzon Allah ne. A lokacin da babu sahabbai sai yan kaɗan. Idan sahabi ya tafi ya jawabi, sai ka ji tabi yana ta alhamdulillah ga waɗanda suka zauna da manzon Allah, kuma gaskiya ne. Shi ma sai ya ce Allahumma la tu'akhidni bima yaqulun waghfir li ma la ya'lamun. Dan yanzu nan sai a ɗora ka a sama. To giyar malanta ita ce kabbara. Eh, da an fara Allahu akbar Allahu, sai ka ɗauka duk duniya ba kuwa sai kai kaɗai. Kuma wallahi kuna nan da littafin gaban ka ma kafin a haifi kakanka wani ya karanta shi. An karanta shi. Shi yanzu wannan mai magana ni ɗalibin gidanmu ne. Kuma yana alfahari cewa ɗalibin gidanmu ne. Yana alfaharin ya ma faɗa kowa ya ji. To amma wannan ba zai sa in ce abin da ya ba daidai ba ne. In magana ta tsaya akan da'ifanci da'ifanci, wannan ilimi ne. Amma a saka sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama a wajen da bai dace ba, wannan duk musulmi na gari mai kishi zai ce ba daidai ba ne ko ba a kyauta ba. Kuma da ba dan mukabara ta malanta ba, wallahi abu ne mai sauƙi. Na tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, na yi kuskure, na yi da baka. Ba ma mutane za ka ba haƙuri, tsakaninka ne da Allah ne. Shi ne magana ta wuce. Amma kuma a ce kai kuskure, kuma a ce ga kuskure, kuma a yi gangami ana nema a canza maganar daga matsalar a kawo wata matsala kuma daban. Matsalar shi ne suƙul adabi kai a maganganunka, shi kenan fa. Ba magana ake akan wai hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Dan suna nan suna cewa abu a haɗa muƙabala, hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Ai mu faɗa nan ko kun ce bai inganta ba, wani malamin ya ce ya inganta. Ka duba cikin Subulul Huda war Rashad fi Sirati Khairul Ibad, duk maganganun da kuke akwai ta a cikin littafin. Mun karanta littafin fiye da shekara 12, duk mun sani, duk mun sani. Amma mu ba ɗabi'a mu bace suka, ai wani kaza, ba haka. So ka magana ɗaya ce ba, a tuba da Allah. Kuma matsayin batijjane shi ne ko ɗan Tijjaniya ne wannan abun, wala ba za mu yadda ba. A nan garin wani su'ul adabi, su Malam Bakare suka kama shi, aka kai shi kotu, kotun ƙanina ne, uwa ɗaya uba ɗaya, alƙali ya yanke masa hukunci. Shi yana da awa Tijjaniya, mu Tijjanawa ne, alƙali ba Tijjani, garan kadi lokacin ba Tijjani, amma muka yanke ba Tijjani shari'a. Ba wani kwana-kwana, ba kowaye ba matsayin kenan. Amma ba ƙungiyanci ba ne, ba wai ɗan ɗariƙa ba ne mu rufa masa asiri, ba wannan maganar. Idan zan fara karatun hadisi a makaranta, ina gaya wa mutane cewa kun ga hadisin nan ba na mazhaba ba ne, na kowa da kowa ne ba. Haka tafsiri na kowa da kowa ne ba. Ladabin da ake nema akan ɗan ɗariƙa yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, irinsa ake nema akan ɗan izala, irinsa ake nema akan ɗan salafiya, irinsa ake nema akan bakadire, ba bambanci. Amma idan kuka ɗauka a'a wai in kuka taɓa annabi mun yi fushi kamar annabin ku daban, mu namu ne Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-makkiyul madani, ku kuma naku wani daban ne, shi yasa kuke ɓata masa, mu kuma muna jin haushi. To shi kenan ku ci gaba da yi. Wallahi kamar yadda Yusuf an-Nabhani ya faɗa radiyallahu anhu a cikin littafin sa Shawahidul Haq, ya kawo kissoshi na waɗanda suke taɓa sahabban manzon Allah. Ku lura, luhumul ulama masmumatun, man shammaha marida wa man akalaha halaka. Wallahi naman malamai dafi, in ka sunsuna wallahi sai kai rashin lafiya, in kuma ka ci wallahi sai ka halaka, kowaye kai. Shi yasa da zaran ka ji mutum ya fara ba wanda ya isa, waye ni ne ni a garin nan, waye ni ni dodo, to ka bar wajen wallahi. In dai ka fara raina malamanka, to kai almajirai ku ba wajen. Wallahi tallahi ƙarshen rayuwarka sai ka yi nadama. Yusuf Nabahani ya kawo a cikin littafin Shawahidul Haq, ya ce an ba shi labari wanda ya yarda da shi. Yace wata rana ana zaune a kasuwa, wani raƙumi ya balle ya shigo cikin kasuwa, ya wuce wannan rumfa, ya wuce wannan rumfa, sai ya zo ta rumfa kawai sai aga ya shiga ciki, ya tadda wani mutum, ya tattaka shi, ya kashe shi. Mutane suka dinga mamaki, yanzu raƙumin nan ya shigo, duk wanda suka tare shi bai taɓa kowa ba sai wannan mutumin. Me labarin wannan mutumin ne? Da aka je aka bincika, kun san me aka gano? Ashe wannan mutumin ne yake zama a kusa da rumfar da ake zagin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Ba fa a rumfa yake zama ba, Kusa da rumfar, kusa da rumfa. Allah ya aiko wannan raƙumin ya zo ya halaka shi. Sai kai na faɗi wata magana kuma wallahi akan ta nake. Wallahi shehunanmu, ku ji wannan magana da kunnen ku, shehunanmu da suka gabata, wallahi Allah ya karɓa aikinsu. Ko akan kuskure suka karantar, Allah ya karɓe su. Kun san me yasa? Gwargwadon ilimin da kake da shi, ka sanar da ilimin addini, a kansa Allah zai baka lada. Duk wannan littafan da ake da su a yanzu da suka cika gari, a lokacin shehunan mu ba da wannan littafan, ba da su, ɗan kaɗan ake da su. Shehu Usman ɗan Fodiyo radiyallahu anhu, a lokacinsa duk ƙasar Afirka gabaki ɗayanta, ƙasar Hausa ɗin nan, ƙamus ɗaya ake da shi, Albaharul Muhit. Duk gabaki ɗaya shi kaɗai ake da shi, ba a da wani ƙamus. Sun jidu suwaye duk ba a da su, babu. Shi sa cikin Hisnul Rasil yake faɗa: min khata'in wal khulfi fil qamusi is huwa fi zal fann kal nisi. Shi kaɗai ne ake da shi a lokacin, amma karantarwar da yayi a lokacin akwai albarka ko babu? Ba a ganin ta yanzu? To Allah ya karɓi wannan karantarwa. To wallahi azim, duk mutumin da ya zo ya ce wa'annan mutanen ba su kyauta ba, wallahi sai Allah ya hukunta shi. Kuma muna faɗa, muna godiya ga Allah da alfahari, shukuran la fakhran. Duk mutumin da ka gan shi da malanta a Najeriya, don baka da malami a Kano, ilimin ka shege ne. Kowaye, in dai baka da malami a Kano, to ilimin ka shege ne. In kuɗa ne ilimin ka ya haifu, malaman ka suna Kano, malaman ka suna Kano. Kuma Kano ta shahara da cewa akan Annabi Muhammad ba a ɗaga kafa. Muna godiya da abin da gwamnatin jihar Kano ta yi. Wannan tsarin da ta ɗauka haka ake yi, kuma muna kira a gare ta kada abin ya tsaya iya haka. Ni shawar da nake bayarwa shine, in an gama duk abin da za a yi na wannan, ta sa a zauna a yi tsari na dokokin duk mutumin da zai yi karatu ya sa lasifika ko kuma a ɗauke shi a social media a tura. Ai ba nan kada yake ba, in ka je Saudi Arabia ba duk karatu za ka faɗa a sanar ba a yi. Wanda duk ya je maka ko kiran sallah ba kwa ji na masallaci, na harami kada kuke ji. Ba doka aka yi ta ba, mu ma nan za mu iya. Idan a soro za ka je ka karantar da littafin ka, kai ka je. Amma in dai za ka busa lasifika wani ya ji, to sauran jama'a suna da haƙƙi a kanka. Inda yancin ka ya ƙare, ta nan yancin mutane ya fara. To sai gwamnati ta yi ƙa'ida, ta yi ƙa'ida. Wai ba mu damu dan ka karanta Jawahirul Ma'ani, ka karanta mene, kai ne kake ganin ba a karantar da shi. Saboda mu malamanmu, ni na sani, wallahi tallahi, mahaifina ni da na fi sanin ya fi shekara 65 yana karantarwa, amma a yanzu ba mu da kaset ɗinsa na shekara 2. Kaset na shekara 2 wallahi ba mu da shi. Ni na haura shekara 50, ka ku gana ɗan yaro haka. Na haura shekara 50, amma na tashi a gidanmu na gana karantarwa. Na je garin Kebbi, shugaban malamai na Kebbi a lokacin ya taso ya zo ya gaida ni, ya ce baka san da ba? Nace ban san ka ba. Yace san da muka karatu a gidanku ba a haife ka ba. Shugaban malamai, majalisar malamai ta Kebbi na yanzu, haka ya gaya mu. Amma ba mu da kaset ɗin karatun babanmu na shekara 2, babu, babu. Wannan ya nuna bai karanta ba. Yanzu kun taɓa jin tafsirin Shehu Mai Hula? Kun taɓa jin karatun Shehu Mai Hula? To bai karanta ba kenan. Ana sa ku fahimce ni. So kakka ce wai don baka ji an sa a social media baya ba a karantarwa. Kai san da ka zo gidan mu karatu, rikodin aka yi? Muna da hoton ka ka zo? Babu. Ɗauka aka ba ɗauka aka yi ba. So ka duk abin da za a ɗauka a karantar a yanzu, kai ne yake bako a wajenka. Amma wallahi an karantar da shi, an karantar da shi, an karantar da shi. Amma matsala ɗaya ce, Imamu Junaidu ya faɗa cewa ba shi halatta ga mutumin da bai san ilimin sufanci ba ka ɗauki littafin sufanci ka ce za ka karanta ba tare da ka tambayi ahalin abun ba. Kun gani nan da hannuna na ɗauki filiya da tafsir na ba wanda yake wannan magana, da hannuna na ɗauka na bashi, da hannuna na ɗauka na bashi.
Da shi da abokanansa guda biyu, wallahi da hannu na ɗauka na basu. Ni na bashi, na ce kuma in ka ga wani abu da Allah ka yi mun magana. Ba ai adalci ba? Ai adalci kenan. Amma me hikimar ka faɗa abin da kai ka san zai ɓata wa mutane rai? Me a cikinsa? Ba daidai ba ne. So ka abin da muke cewa shine wanda duk zai karantar da addini, gwamnati ta yi tsari. Ba mu ta daina karantar da komai ba, duk abin da ka karanta ka karantar, an yadda, amma ya tsari. In baka karanta shi ba, baka fahimce shi ba, kaka yi shi. Ya za ka zama kutubi Imam? Sannan muna kira ga malamai su sani cewa wannan ihsa'iyya da zan faɗa bincike ne ya tabbatar. Kaso 70 na mutanen duniya wawaye ne. Kaso 70 na mutanen duniya wawaye ne, jahilai ne, ba sa fahimtar abin da ake na gaskiya. Kaso 5 su ne malamai. Kaso 25 sai kai dogon bayani suke ganewa. Wannan haka binciken yake, haka yake. Shi yasa idan ka ce za ka yi karatu ka faɗa abin da ka ga dama, to mutanen gaban ka kaso 75 ba wawaye ne, ba ka gane me suke cewa. Wani zuwa ya kawai ka ci ta more ya kabbara. Wani ma kai kwana bakwai baka caji ba, ko ake cewa ko baka zagi wani an yi kabbara ba, ya daina ba masallaci, ya ce gaskiya mu malam wannan karatun sa ya canza wallahi. Mu ku a zoro ba mu muke gayyato mutane ba, wanda duk ka gan shi a gaban malamin zaure shi ya kawo kansa. Kai ko da kake neman a wajenka sai an saka a social media. Amma malamin zaure zuwa za ka yi da kanka a tambaye ka wani littafi kai na yi ahadari, bayan sa ba ban yi komai ba, to sanya ishmawi. In mun ga dama mai ma tambayoyi ahadarin da mai da mai ka san nan ya futa, a ai ban gane ba, a baka san, a to a sake karatun ahalari ba, haka ake ba. Sai a ce ka maimaita ka yi Izziya, an sauke ta, eh to an san haba da baza ne kuma haba da baza, a to sai kai Izziya kuma. Ko ba haka muke ba? Kaga a zaure ba a cewa wai sai an ga mutane, ba a yi, amma za a ɗora ka layi sama sama, je ka zaka tafi. To sai Allah ya kawo ta musiba, sai Allah ya kawo ta musiba. Mutane suna son ilimi, suna son a sanar da su Allah, suna son a sanar da su manzon Allah, amma tsarin karantarwa kuma sai ya zamanto a lalace. Bari in gaya muku wani sirri. Za ku ga yanzu misali a Kano mabarata sun cika gari, haka ne? Mabaraci ba almajirin zaure ba, ba almajirin makaranta allo ba ne ai. Abin da yasa na faɗa haka shine makarantun allo ƙaruwa suke ko raguwa suke? Mabarata ƙaruwa suke ko raguwa suke? A to su wannan mabaratan daga wata makaranta suke zuwa? Abu ne mai sauƙi. Yanzu ba islamiyya yake ba? Idan makarantar allo tana ƙaruwa, to sai mabarata su ƙaru kenan daga cikinta ko? To ita raguwa take yi. To aka ga mabaratan da ake gani a titi ba 'yan makaranta allo ba ne. Titin nan ne 'yan makaranta allo a cikinsu. An fahimci wannan karatun? To yanzu makarantun zaure ƙaruwa suke ko raguwa suke? Kun yi da raguwa suke? Makarantun da ake sa a social media ƙaruwa suke ko raguwa suke? Ƙaruwa suke? Kun yi da ƙaruwa suke? To ilimi ƙaruwa yake da girmama manzon Allah ko raguwa yake? To me matsalar kenan? A ina matsalar take kenan? Kada ku manta da fa a Kano rubutun Arabiya rubutun Qur'ani sunansa. A Kano da rubutun Arabiya sunansa rubutun Alƙur'ani. To bari ku ji abin da yake faruwa. Wani sharri ne aka yi mana. ‘Yan boko sun daɗe suna karatunsu na boko, ba su gano karatun addini shi ya fi muhimmanci ba. Yanzu 'yan jami'a na ba ku assignment, ku je ku bincika ku duka ƙungiyoyin da ake da su na jami'a na addini MSS, mafi yawancin 'yan ƙungiyar ba 'yan Islamic studies ba ne, ba 'yan Arabic ba ne. Ku je ku bincika, 'yan science ne, 'yan ne, 'yan ne, 'yan ne. Yanzu an ƙura malejin can, to kuma za a shigo cikin harkar mu. Ba komai, ku zo sadaka shi a zo a karɓa, ba matsala. Haka ake yi. Ko yanzu da duk 'yan MSS daga mafi yawancin su 'yan boko ne. To ɗan boko ya ƙura maleji, sai ya gano cewa to ai bai da ilimi, kuma yana so ya zancen ilimin addini, yana so ya kaza, sai ce zai tafi makaranta. Za ka ce ya kamata mu je makaranta. To idan za a zo makarantar zaure, ka zo gaban malami, za ka tadda ɗanka da ƙaninka da jikanka yana yin askari, Kai kuma ko ƙawa'idi ba kai ba. Kuma a karatun zaure ba a zuƙu, wanda duk kaga littafi a gabansa matsayinsa kenan. To kuma kai ka tawo da girman kan dokta, girman kan masters, girman kan professor, ka zo zaure wajen malami ka tadda 'ya'yanka da jikokinka. To da ba ma za ka yi da kai zancen ka zo ɗaukan karatu ba ne, sai an sallami kowa. Sai ka je kai malam raɗa aka maka Allah, ai sai nake zo ɗaukan karatu kaza da kaza. Malam zai tambaye ka, me ka karanta? Ne wallahi tallahi dai ba abin da muka. To sai a so ahalari, babban magana. Professor da ahalari zai iya zama. To sun fara zuwa makarantun, sai suka to ai suna yin daidai da sauran mutane, su ana musu kallon ba manya ba ne. Kawai sai wani busa lasifika ya ce a zo a karatun Buhari, kowa a ɗauko Buhari za a karanta. Sai yau aka je aka taru. Idan ka je ka zauna ka ga yadda ake karatun Buhari, ina tabbatar maka wani ma bai ma san shafin ba, wallahi bai sani ba. Ni na san wani kuma ya san na sani, ɗalibina ne, na shekara 7 ina karantar da shi, bai taɓa jan baki a gabana ba. Yana zaune a wata makaranta allo, daga nesa in ka tunkaro gemunsa za ka hango, amma ba a taɓa jin karatunsa ba, ba a taɓa jin ya karanta komai ba. Kuma ni na san jahili ne. Yadda duk nace kowa ya ja karatu to zai uzuri ya tafi, ni ban taɓa jin ya ja karatu ba. To sai zamanto wannan makaranta ta masallaci rufe asiri take yi. Ka zo da Buhari, na zo da Buhari, wancan ya zo da Buhari, mun buɗe mun yi shiru, mutum ɗaya yana magana, shikenan an raba juna asiri. Allah ya sa kun fahimta ko? To sai zaman to ita waccan makarantar a hakikanin gaskiya rufa wa mutane asiri take yi, ita kuma makarantar zauro tona asirin mutane suke yi. To ko ni ne da a tonan asiri a gara a rufa mun ko? To da yawa wa'yancan suke zuwa can ɗin ba malamai ba ne, kuma ba za ka taɓa zama malami da wannan karatun ba. In kana so ka zama malami, za a ce ka koma karatun zaure. Akwai limamin biyu ke zan iya kama sunansa saboda malami na ne, Sheikh Abubakar Jibril. Shi ya koyar da mu ulumul Qur'an da ulumul tafsir a digirin mu na farko. Ba zan taɓa mantawa ba, in ɗan ajin mu yana ji na wannan magana za su tabbata an yi haka. Ni ne mai ja masa baki ya ajiye ne mana fassara. Ran da za mu yi lakca ta ƙarshe ya kalle mu ya ce to kar ku ɗauka wai kun gama digiri kun yi karatu. Ya ce kar ku ruɗi kanku, ku koma zaure ku je ku yi karatu. In ji Sheikh Abubakar Jibril. Dama muna wasa da shi da yan ajin mu, nace dama ni daga can nake kuma can nan koma. Ya ce ai ba da kai muke wasa da dariya haka. So ka duk mutumin da yake so ya zama malami, wallahi sai ka biyo ta zauren nan. Yasa duk wayannan da suke maganganun almajiran malamanmu ko almajiran gidajenmu, to bambancin mu da su ɗaya ne, ba ma sakin baki akan duk mai daraja a musulunci. Ala ra'asihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi karatunka amma ka girmama manzon Allah. Ku kalli Dr. Ahmad. Dr. Ahmad shi ya karantar da ne ulumul hadith a digiri na farko da digiri na biyu. Ƙarshen rayuwarsu me ta bayyana? Ya fito ya faɗi gaskiya. Kada ka yadda a ruɗe ka, kakka yadda a ruɗe ka akan wani abu da mutane suke, ƙarshe kuma a sanya maka ƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kakka yadda. Kuma Allah ta'ala ya kaddara cewa duk abubuwan nan da mu da ku inna kullum fiha, ba wata matsala. Ko muna yin maulidi, mu muna yin wata ɗaya, ko kuma kuna makon sahabbai, ai kaga yayi daidai. Ku kwana 7, mu kuma kwana 30 muka ba Annabi. Ne matsala cikin ta? Ba wata matsala. Ko kuna yin wani biki na wani tunawa da tarihin malam wani, muna maulidin Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, kaga kun yi mako, mun yi namu, me matsala a cikin ta? Ko kullum kun fito kun ce a kai ziyara, in za a je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za a je a kai masa ziyara kabarinsa ba a rauda, sai dai a ce za a tafi masallaci, muna ta faɗa da ku. Shikenan muka ce ku yi haƙuri da fatawarku, ku bar mu riƙe fatawar mu. Kuka ce a'a, naku ba daidai ba ne, ai shirka ce, ai waye. Shikenan muka ce ku yi haƙuri. Da Buhari ya rasu, Sayyidina Buhari, ko sai kuka yi tattakakciya, wani daga Lagos, wani daga Gombe, wani daga Kaduna, aka tafi Daura, aka kai ziyara kabari.
Kaga mun zama ɗaya da ku kenan. Kun kai ziyara kabari ko? Kun mun kai ziyara rauda, me tashin hankali a cikin ta? Ba wani tashin hankali. Ba wani tashin hankali a cikin ta. Wallahi tallahi, duk abin da ka soki dan uwanka musulmi a kansa in ba daidai ba ne, wallahi kanka mutu sai ka aikata irinsa. Ko me, wallahi sai ka aikata irinsa. Ba kwanan nan ana sukan karama ba, sai ga wani a Kaduna, ni na san shi, in ana ce a lissafa malamai ko a cikinsu ma ba malami ba ne, amma ya ce ku rubuta yana daga cikin karama ta. Mu ba mu karyata, mun yadda kana da karama. Mu ta wajen mu mushkila mafi kana da karama. To amma tunda kana da ita, sai ya sa malami na ba zai karama ba. Kana da ita, mun yadda. To ta sauran malamai ba, ko kai ko ka aka yi shi ke da matsala fa. Duk abin da ake faɗa na yabo da aka yi Maulan Shehu Ibrahim da yabo da aka yi Maulan Shehu Tijjani, in ka duba al'uqudu duriya, irin wannan abin an yi wa Ibn Shehu Islam Ibn Taymiyyah, an masa. Kun yi, mun yi, mu ba zage ku ba, me yasa sai an zage mu? Kuma ina da tambayar da ni an kasa amsa mun har yanzu. Wai ba za ka iya addinin ka ba sai ka zagi ɗan ɗariƙa? Ba za ka iya ba? In har za ka iya addinin ka ba ga zaki ɗan ɗariƙa ba, bai fi sauƙi ba? Ai ya fi sauƙi kai addinin ka ba za ɗan ɗariƙa ba. Mun yadda ɗauko Jawahirul Ma'ani ka karanta, ko duk abin da za ka karanta, sai kai fassara, kai fassara, ka ce to kai abin da ka fahimta kenan, amma ban sani ba ko su suna da wata fassara daban. Ci gaba da karatunka. Amma ya za ka ce abin da ka faɗa shine daidai, kuma ka ce ni ƙarya nake, bayan kuma ka tambaye ni ba? An taɓa munazara ta ilimi haka? So ko don Allah don Annabi, matasa a ji tsoron Allah. Kun ga wannan bakin? Kun ga wannan bakin? Wata ran wani sahabi ya shawo kwana, ya ga sayyidina Abubakar ya kama harshen sa haka yana ja. Ya ce, Abubakar lafiya? Ya ce, ka ga wannan? Huwa allazi awradana al-mawarida. Shi ya shigar da ni wuraren da sai na riga ba da haƙuri. Kun ga wannan harshen? Kun ga wannan harshen? Shi yasa ba kun gan shi aka yi masa haƙora, aka yi masa labba, aka rufe shi gum. Ƙwarai kuwa, duk musibar duniya wannan abin ne. Saka wallahi tallahi kakka ga dan an taru a gabanka ka faɗa abin da ka ga dama, kuskure ne. Saka wannan matsayi da muka faɗa a ilmance kenan. Sira zaman kanta take. Zan yi talhisin abin ne. Sira zaman kanta take, tana da masadir nata. Malaman sira suna da ƙa'idodinsu, suna da shurut nasu, suna da dawabit nasu. Malaman hadisi yana da shurut nasa, yana da ƙawa'id nasa, yana da dawabit nasa. Ita wannan mas'ala da ake tattaunawa a kanta, akwai malaman da suka ce wannan hadisin ingantacce ne. Wasu malamai sun ce wannan magana mutawatira ce. An samu malaman da suka ce duka ukun kuma da'ifai ne. A bisa cewa da'ifai ne, ku kuka ɗauki ƙiyasi a babu kuma na tarjihi na malanta. To hadisin da ake aiki da shi ana gabatar da shi akan ƙiyasi, komai ƙarfin wannan ƙiyasi din. Musamman ma ƙiyasin ya dogara ne ba ma da nassi ba, ma ba nassin Qur'ani, babu nassin hadisi. Shi yasa malaman suka rinjaya da wancan. Sannan kuma malaman mu sun yarda da abin da malaman usuli suke faɗa cewa idan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo guda biyu ko fiye da haka, ɗaya yana ɗaga darajar manzon Allah, ɗaya kuma yana daidaita Annabi sallallahu alaihi wasallama da kowa, to ana gabatar da hadisin da yake ɗaga darajar manzon Allah akan hadisin da ya nuna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daidai yake da kowa. Akan wannan ne kaga malamanmu suka karantar da mu, muna karantawa, kuma duk muke karanta a cikin Alfaidul Ahmadi da sauran dukkan tafi da muke karantawa wajen sira ta manzo Allah a bi waje na karatunmu na maulidi. Wannan shine matsayin mu. Gwamnati kuma muna mata godiya, ko muna kira cewa irin wannan abu mataki da ta ɗauka a kai ƙarshe, kar a dakata haka. Kuma kowaye yayi a yi masa wannan hukuncin, kada a ce a ƙyale a ƙyale, a mu kowaye yayi haka za mu zo mu kira muhabara mu ce baka kyauta ba. In ta kama a zane kama tunda kai dan gida ne sai a zane ka, wannan dai yayi tunda kai dan gida ne. Amma wala wallahi kar Allah ya jarrabe mu mu mara wa baya ga mutumin da yayi irin wannan sabon da baka. Nasihar da muke yi shine ku yadda kuskure akai, to tunda kuskure akai ka tuba ga Allah. Amma mukabara da dagewa, to kamar kana cewa kowa ma ya ci gaba da yi kenan, ba zai ba. Kuma wannan ba addini ba ne. Nasihar kuma da ake maka shine matsayin mu na yan uwanci na musulunci da muke da shi kawai.
Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka kuma Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba ta gayyace mu da ɗinka gashi.